Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a sabon bidiyo. Kamar dai yadda na yi alƙawari, wannan shine part 2 na yadda mutum zai dawo da tsohon WhatsApp ɗin shi a sabuwar waya. Kamar dai yadda na yi bayani cewa mutum ya tabbatar ya maida Gmail, asusun Gmail ɗin shi, wato Gmail account, a sabuwar wayar kamin ya batun maida WhatsApp ɗin shi, saboda kun san mun tura, mun yi saving messages da sauran abubuwan da duka WhatsApp, tsohon WhatsApp ɗin ya ƙunsa, mun tura a Google Drive, kuma Google Drive yana aiki ne da shi asusun Gmail ɗin. To da farko dai, kamar yadda kowa ya san, ana buɗe WhatsApp account ne. Nan za ki rubuta numban ki da kike so ki buɗe da shi ba tare da zeron farko ba na numban ki. Idan kika sa, za ki danna next. Bayan kin danna next, za su tambaye ki cewa number da kika rubuta daidai ne ko za ki editing ki gyara, sai ki danna yes. Idan kika danna yes, sai a kai ki gaba inda za su turo miki da code guda shida ta text message. Idan ya shigo, sai ki rubuta shi ma, sai ki danna next. Inda kuke gani, ga nan ya shigo, ina rubutawa, kuma ga nan yana verifying. Bayan ya gama, zai kai ki next. Sai su nemo miki messages ɗinki da kika ajiye a cikin yanar gizo. Idan suka yi, zai ci loading har ya kai 100. Idan ya kai, zai nuno miki done. Sa'annan sai ya kawo ki a nan inda za ki sa username ɗinki, zan ce, ko dai sunan da ke ko duk rubutun da kike so, wannan da ake gani idan an kama numban ka a WhatsApp. Sai ki kai setting, ki sanya duk abin da kike so ki rubuta. Idan kina so ki haɗa da emojis, ga su nan su ma za ki selecting wanda kike ra'ayi ki sanya. Fuska ce mai ban dariya, mai ban tausayi, mai heart, ga su nan dai, ga su nan. Za ki haɗa. Idan kika haɗa kika gama, za ki danna next. Idan kika danna next, sai ki cika sauran abubuwa. Kamar yadda na muku bayanin farko cewa bai da wani matsala, bai da wani bambanci da buɗe sabon WhatsApp. Wancan backup ɗin ne kawai da baka san ya za ka yi kai linking ɗin shi ba. Da ka gama, ga nan yana adding account ɗinka, yana loading. Da ya gama, shi kenan, WhatsApp ɗinka ya zama ready. Fatan mun fahimta. Ga nan mutum zai iya fara chatting. Kamar da kuke gani, ga lambobin da kake da su a cikin Google account ɗinka da ka mayar a wannan wani. Dama na gaya muku cewa ana ajiyar lambobi, kuma na gwada muku yadda ake yi. Kuma ga nan ya nuna muku yawan lambobin da ke ciki waɗanda ke WhatsApp. Za ka iya fara magana da su a wurin update. Kamar da kuka sani, status ne suka yi updating cewa shi ne update. Ga calls can, wannan kuma community ne saboda muna amfani da normal WhatsApp. Nan ga nan idan mutum zai sa status, ga nan matsayin sabo kake a wurinsu kenan. Sun maka bayani yadda za ka yi. Ga nan za ka taɓa, nan za ka taɓa ka yi adding status ɗinka. Ga kuma channels nan, sabon feature da suka ƙirƙiro da shi, wanda ga su nan jere, ga na ɗaya, ga na biyu, ga na uku, haka dai suna nan jere bila adadin. Duk wanda ke da wannan arrow da na shine za ki scrolling kamar haka, za ki gansu. Duk wanda kike buƙata za ki shiga kawai ki ga abin da yake posting. Kamar group ne, amma channel ake ce mai, WhatsApp channel ake kiran shi. Kar a manta da liking da subscribing da kuma commenting duk abin da mutum bai fahimta ba ko kuma ƙaruwan da ya yi. Na gode. Sai kuma buɗe sabon WhatsApp a sabon waya, sai dai ki tabbatar kin maida Gmail ɗinki a can.